Ce fitar Gawuna za a yi gawa a cikin APC a zaɓe mai zuwa.
Allah ya ji wanda suka mutu, wanda za su mutu kuma Allah ya sa su cika da imani in dai musulmi ne. Allah sa a cika da imani. Mai jego ce ta zage bunsuru ko?
Mai jego ta zagi bunsuru, Alhaji Garba?
Ya kuwa, bari baka tarihi, ai mai zogo ce ta zage bunsuru. Kullum ta Allah wani ɗan bunsuru ne na mai gida yake kiwon kayansa. Eh, kullum da in ta zo bai ruwa ta ce an kaza kaza uba duka damu mutane. Sai warin banza warin wofi, mutumin banza bunsurin banza. Haka ta yi, sai ta gori, sai ta gori, sai ta gori, ran nan sai ta tsuguna ta haihu. Ai an haihu ko, Kabiru?
To sai ma kuwa.
To ga gida ba komai sai bunsuru. Ya za ta yi? Komai ya ƙare in ba bunsurun nan ba. Shi ne mai gida ya ce ikan lafci bunsuru, ya ce kaga ba dan na tsine a bunsurun nan ba. Da sai in yi hakika da shi, amma ni ba zan tsine abin yi hakika da shi ba. Ka gani, sai uwar gida ta ce a'a, ai ana nema magafara, sai mu yafe masa. Mun tsine masa muka ce mun yafe masa, ba shi kenan ba, sai mu ba saja. Shi ai ba zai gane, ai mutanen waje ba su san mun tsine mar ba, ko ba haka bane?
Na baba, na baba, duniya almara.
Shi kuma mai gida ya ce ai duk makotan nan suna jin tsini wannan. Ai ba za mu iya yanka bunsurun nan wallahi kowa ya gaishe a matsayin hakikar yaran nan ba. Idan mu tafi neman sabo. To ai ita ake yi yanzu. To ita uwar gida ta ce za ta wanke bunsuru, duk inda ya kai da warinsa da tsiyarsa za ta wanke shi. Inda ta ga ranar amfaninsa ya zo, ta ga matsine tsine a kansa, kuma gashi gida ya rage ba kowa, ba shauran da akuya ko tunkiya sai wannan bunsuru.
Me kake nufi kuma da wa kake, Alhaji Garba?
Ai kowa da ranarsa.
Za ku ji cewa Garba Kware ya sake nanata ƙudurinsa da cewa hadari, tsawa da iska ya tare 'yan sabuwar tafiya a Najeriya. Saboda haka daga nan zuwa kowane irin lokaci rugun tsimin hargitsin tartsatsin hatsarin tafiya da yamutsi a tsakaninsu zai fara tartsatsi ta yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai lashe zaɓensa a ruwan sanyi.
Ya za mu ta musamman ga shugaban jam'iyya Nentawe da shi da mai girma gwamnan Kano Abba Gida Gida, domin sun wakilci Najeriya, sun wakilci jam'iyyar APC a Najeriya, sun wakilci shugabanni na ƙasa, sun kai wa mai girma gwamnan Bauchi ziyara da gaisuwa ta girmamawa akan mu'amala ta siyasa da demokuraɗiyya. Wannan al'amari ne mai daɗi, al'amari ne mai abu da ya kamata a kallace su a musu godiya. Abba Gida Gida, muna godiya.
Wato gwamnan da an gama zare mai ido, an gabe miƙa wuya ba, yanzu an koma lallashi irin ta bazawara.
Ai ka san yayi wata kalma jiya ko shekaran jiya ne da yi wani taro, ya ce to mu za mu shiga jam'iyyar da ake kaunar mu, ba za mu shiga jam'iyyar da ba a kaunar mu ba. To kaga tun da ya farta haka, ai kaga ya nuna yana da girma, yana da mutunci ko? To kuma mu jam'iyyar mu takan nemo mutum, takan ce wani kana da amfani ka shigo. To ganin girmansa da mutuncinsa, mai girma shugaban jam'iyya ya takakkiya tare da mai girma gwamnan Kano. Ka san shi gwamnan Kano yanzu ya zama sarkin yaƙin APC a Arewa ai.
Wai yanzu har ya kai wannan matsayin, eh?
Ya kai, ba zama ba dare ba rana, an ba shi dama, gashi nan yana fita yana shiga yana ta ƙoƙari yanzu wannan ziyara ta
Alhaji Garba, ba shi da labarin nan Kano gida al'amari yana ta ci gaba da rincaɓewa.
A me irin caɓe a ciki? Yanzu wannan ziyara da suka kai muna jiran sakamako. Muna musu fatan alkhairi, muna ƙara roƙo ga shi mai girma gwamnan Bauchi, kai abin da zaka zauna lafiya, kai ma mutuncin ka ya tsira, ka je jam'iyyar da take da mutane inda za a taru a ci zaɓe da kai. Wannan shine shawara.
Wato Alhaji Garba, kun sa mai sanda, kun sa tarko, kun sa bama, kun sa samandagare, kun kasa kama gwamnan Bauchi. Yanzu ta kai jallin kuna lallashi ya taimaka shigo APC ko?
To dama ai ko addini da ya zo ba ce ka kashe mutum ban ya ki karɓa, ba ce aka ƙarfe da duka ba, aka ce wal kalamu ko magana mai daɗi. Shi kansa shugaba da izo ina wayewa da kan mutane akan akwai ubangiji, abu Allah shine abin bauta ba gumaka ba. Ai kaga a hankali aka tafi har aka gane, ya ganar da mutane ko?
Amma yadda ya san kwalliya da abin da ke cikin ta, anya zai miƙa wuya a wannan tafiya walawala da shi?
Kar ka manta ba na ce da kansa ya gaya wa duniya shi ban na ake kaunarsa nan za shi. Yanzu ai kaga an gwada masa ana kaunarsa a APC ko ba a gwada ba? Yanzu idan mutum ya zo ya ce ba zan yi kaza ba sai an min kaza, kuma abin bai saba shari'a ban aka yi masa me laifi? Kabiru, ni kullum ne maka wata magana baka ganewa.
Wato irin abin nan da budurwa ta ga dan saurayi da kuɗi ta ce eh da zai yi, eh da an haɗe.
Eh to yawanci kuma zaka ga ai ita ake kira ba ita take kira ba, Kabira, ai mata adalci. Ko eh ita ake kaiwa ziyara a ce na zo na ganki ina son ki, ina ne gidanku, ya ce wa ya sunan ki, ya kike, ko haka ake yin abin ai ko Kabiru?
Rikita rikita, auren bashi ba a biya ba, mata ta tsere, ina jin dai shi za ku yi.
Daman da bashin tattarar ba ita ta samo bashin ba, duk gidan da aka auro mata da bashi daman bashi ne a gidan, ba amarya ce ta fara ba. To da duniya da ka ganta ai kowa da irin karfinsa ko?
To amma a nan haka a iya cewa Atiku Abubakar ya ziyarci Kwankwaso, nan kuna ƙoƙarin ɗinkewa, ga can balli ya datse muku.
To ziyara ta nawa kuma? Ziyara sau nawa za a yi? Kullum su kwana tare ma, su kwana gida ɗaya. Mu abin da muke da shi na siyasa ai mun gama shirin mu. Su nasu ne namu, kowa i nasa. Allah ya kai mu ranar zaɓe shikenan.
Kawai Kabiru, ka daina wahalar kanka.
Alhaji Garba, wannan ba firgici bane a tare da ku?
Firgici awa? Kaga rabo fa Allah ya riga ya gama rabo, ya raba ya bai kowa. Abin da ya zo hannunka ka karɓa ka gode masa, shine zaka zauna lafiya. Amma an kace sai na ci na wani, na ci na wanci, to har abada ba za ka zauna lafiya ba. Ba shi sa Allah ya hana hasada ba, Kabiru?
An ce in an tara ƙuri'a, an tara ƙuri'a ta Peter Obi, ta Kwankwaso, ta Atiku a guri ɗaya, to akwai da wata hanya da za ku iya kamo wannan yawan ƙuri'u fa.
Eh, haka lissafin yake. To amma ai shi lissafin yana canzawa kuma za a je kansa ko?
Eh.
Eh, mu ma da ai ba mu kai ƙarfin yau ba. Ai kaga da an ka lura gwamnonin mu nawa ne? 18 ne fa ko? Yanzu kuma an ka lura muna da
Amma Alhaji Garba, dan an nemi ƙauna da fin ƙarfi a matsayinta.
To ya za a nemi ƙauna da fin ƙarfi? Zancen banza kenan ai.
Ba ka tsammanin a nan gaba sai an je boda su bar ku a kwana tasha?
A'a, wai kana ta son zancen nan. Kabiru, ya lokaci alkali ko? Ai akan hanyar lokacin ake. Eh, tunda mu kaga ai ba mu da girman kai, gida gida muke bi muna cewa wane shigo, wane to. To me kuma zai dame mu? Ba girman kai ba fariya. Dama Allah baya son mai girman kai, baya son mai fariya. Gwamnatin mu babu fariya ba girman kai. Zuwa muke muna kwan mutum ya dawo jam'iyya. Ai kaga mun yi siyasa. To muna siyasar mu kuma sai mu hana wani ya tasa. Mu da muke da lallami, wani ma ci aka kuɗi muke bashi. To su kuma da barazana suke yi, har da zage-zage. Sai mun ga bayan wane mun kada wane su suke yi. Al'amari ne na Allah, muna jira kowa ya fito ya nema. Nema wajibi ne, amma samu ba tila bane, ba wajibi bane. Haka Allah ya
Nan an ce karrama wadda Ganduje yau Gawuna ba zai taɓa samun irinta a wajen Kwankwasa ba, in ji Ado Tati.
To Ado Tati ko ya faɗa ko bai faɗa haka ba, ai daman da zahiri ne da baɗili. Kowanne an san shi. A zahiri dai Ganduje abin da zai iya kenan in ce ga wani zo ka zama gwamna. Ƙarshen soyayya kenan a duniya. To a baɗili kuma yanzu ga wani ya tafi kwaɗayin gwamna a gurin Kwankwaso. Shi ba mu san abin da zai kasance ba. To kaga ga zahiri ga baɗili, ai ba ɗaya suke ba.
Alhaji Garba, ina amfanin baɗi ba rai?
Babu, amma amfanin baɗi ba rai daman ka san mutuwa dai dole ce ko?
Ba ka tsammanin ci gaba da kasancewa a cikin APC tun da kun mai da shi baya kamar eh.
Amfanin baɗi ba rai ka bar baya da kyau, sannan ka mutu ka samu aljanna. To ka gama yin nasara, baɗin ta je da abinta. Me za ka yi tun kafin
Ai an ce tun da Gawuna ya koma waccan rukuni na Kwankwasa, hankalin yan APC a Kano ya matuƙar tashi.
To ga wani mai zai maka, ko ya tafi ko ya tsaya, mai zai ma? Kaga ai kaga mai jego ce ta zage bunsuru ko?
Mai jego ta zagi bunsuru, Alhaji Garba?
Ya kuwa bari baka tarihi, ai mai zogo ce ta zage bunsuru. Kullum ta Allah wani dan bunsuru ne na mai gida yake kiwon kayansa. Eh, kullum da in ta zo ba ruwa ta ce dan kaza kaza uba duk ka damu mutane. Sai warin banza warin wofi, mutumin banza bunsurin banza. Haka ta yi sai ta gori sai ta gori sai ta gori, ran nan sai ta tsuguna ta haihu. Ai an haihu ko, Kabiru?
To sai ma kuwa.
To ga gida ba komai sai bunsuru. Ya za ta yi? Komai ya kare in ba bunsurun nan ba. Shi ne mai gida ya ce ikan lafci bunsuru, ya ce kaga ba don na tsine a bunsurun nan ba. Da sai in yi hakika da shi, amma ni ba zan tsine abin yi hakika da shi ba. Ka gani, sai uwar gida ta ce a'a, ai ana nema magafara, sai mu yafe masa. Mun tsine masa muka ce mun yafe masa, ba shi kenan ba, sai mu ba saja. Shi ai ba zai gane, ai mutanen waje ba su san mun tsine mar ba. Ko ba haka bane?
Na baba, na baba, duniya almara.
Shi kuma mai gida ya ce ai duk makotan nan suna jin tsini wannan. Ai ba za mu iya yanka bunsurun nan wallahi kowa ya gaishe a matsayin hakikar yaran nan ba. Idan mutum neman sabo. To ai ta ake yi yanzu. To ita uwar gida ta ce za ta wanke bunsuru. Duk inda ya kai da warinsa da tsiyarsa za ta wanke shi. Inda ta ga ranar amfaninsa ya zo, ta ga matsine tsine a kansa, kuma ga shi gida ya rage ba kowa, ba shauran da akuya ko tunkiya sai wannan bunsuru.
Me kake nufi kuma da wa kake, Alhaji Garba?
Ai kowa da ranarsa. Kowa ka gan shi a duniya ba a yi shi dan kawai ba. Me ya san masai ne kai, mai faskare ne kai, a'a buga kuɗi kake yi, zinara kake sayarwa, kai kanka ko zinaran ne kai, kowa da ranarsa, ko ba haka bane, Kabiru?
Ai ko an ce fitar Gawuna za a yi gawa a cikin APC a zaɓe mai zuwa.
Allah ya ji kan wanda suka mutu, wanda za su mutu kuma Allah ya sa su cika da imani in dai musulmi ne. Allah sa a cika da imani. Ai mutuwa dole ce, Kabiru.
To anan kuma yi kira ga gwamnonin Najeriya su yi koyi da shugaba Tinubu wajen ƙaunar talakawa a cikin zuciyoyinsu.
Allah sarki, to muna fatan alkhairi. Dama ai shi kowane mutum yana da halin kirki, yana da halin banza ko?
Kuma ana buƙatar su ɓalla manoma ne?
To kaga A'a, ai addu'a aka yi. Kullum nakan gaya maka an yi fatan alkhairi kai ma ka ansa. In an ce la ilaha illallah ka ce Muhammadu Rasulullah, ba abin da zai dame ka, Kabiru.
Alhaji Garba, ga labari ya inganta ana cewa Musa mai sana'a daga maganar shugaban ƙasa an cewa ya ci duka.
Oh Allah sarki. To an su daman wannan naga ana dukansa a fili ma a ɗauka a bidiyo ko? Shi Musa mai sana'a ya ji tsoron mutumin da ake masa bidiyo ana dukansa? An na ganin fim ɗin ne aka ɗauko asali. Ai mutumin da zai iya fitowa a mahaukaci, ya fito a ɗan ƙwaya, ya fito a barawo. Ai kowa zai iya yi, Kabiru. Shi fim ai wani abu ne na kayan da zaka iya komai ko? Zaka ga Musa mai sana'a an ɗauke shi ma a makara a matsayin ya mutu. Ai fim ne. Ai fina-finai haka suke. In ka shiga fim ya kaya
Masu munna an lakaɗa masa duka sai su daina kenan.
To wace munna ce akan mutum da zaka dinga munna ya shiga masifa? To kai taka masifa ya kai da ita, Kabiru?
Eh.
Kai ba ai da taka, kowa da tarin abin da yake.
Yake gabansa. Ai wai da Bahaushe wata kalma ya ce waya daina munna mutuwa munna banza.
To a nan kuma gwamnatin Tinubu za ta raba wa ƙananan 'yan kasuwa maƙudan kuɗaɗe domin tallafin kasuwancinsu.
Allah ya bada iko, ai aikin kenan. Allah ya bada iko. Eh, Allah ya bada iko. Duk sanda muka ji alkhairi sai mun faɗa. Allah ya bada ikon wannan alkawari.
Alhaji Garba, a faɗa baka, amma in an je an duba ƙasa a ce ba labarin.
Ai koran nan mun yaba da ni da kai. Abubuwa nawa ne ga yana suka farfito muka gansu, kuma da kana surutu kana cewa Allah sa mu gani, da kace Allah sa mu gani dai Allah sa mu gani. Ni ma ai cewa ne Allah ya bada iko, ko ba sai Allah ya yi ba.
Allah sa dai ba APC zalla za ku ba tallafin nan ba.
A ko ma wa za a bai, ai rabo ne. Ita kanta rabo, ai shi rabo mai shi ake raba a baiwa, Allah ne mai rabon kuma ko.
To a nan kuma ADC tana cikin matsalar da ba lallai ta cika sharaɗin.
To ai wannan lokaci ne zai nuna. Kasa ya kwante wani abu ne daban. Bai mai naman kai ya dafa ya ɓoye. Kaga. Shi ai a romo ake ganewa. Yace bari in danna maka ruwa, kowa ya ce ba zai gane ba. Mu ai abin da muka yarda da shi shine kowa dai da hannunsa zai sai da kansa. Najeriya ko gata nan. To yayya ko zan ka ce kowa ya kaunace ka, daman ba a yi ka dan haka ba. Tunda wannan ya fi kama ba 100% aka so shi ba.
Alhaji Garba, kake ji in kun shuka ta yi kwafi ta ƙi fitowa a zaɓen ku na shugaban ƙasa?
Ai shi sa muka watsa irin da yawa, sai mu cira mu yi da shi. Muna da irin da za mu ciro mu da shi mu tada kunya.
Ba ka tsammanin in kuka shuka kwamaza za ku shekara a gona ku ƙare a ma'auna?
In dai Allah ya bada ikon iko, ai zai bada rabon a ci, ko da baka ci ba, in dai ka noma zai ci, ko kana lahira ka ci ka ciyar. Da abin da ka noma za a mora. Ai shi za a ake cewa mai noma baya ba dariya, in bai sayar ba ma zai ci abinsa.